Da malamai na addini da ƙungiyoyin addini da ƙungiyoyin sa kai duk 'yan kamasho ne. Yasa ai ni ban ce duk malami ya je ya takarar gwamna ba. Wani malamin ma ko kansila bai kamata ya yi ba. Haka ba mu ce kowane malami ya je ya yi siyasa ba. Wasu malaman da yake nasu su zama 'yan kamashin. Su suka sun fi dacewa da 'yan kamasho ɗin da dillancin. To irin waɗannan daman ka bar su su je su ci gaba da dillanci da kamasho. Wasu kuma ka ce a'a, su bai dace da kamasho ba, su dama masu wa'azi ne, masu karantarwa ne, masu ilmantarwa ne, masu tarbiyya ne. Amma malamai su suka fi dacewa da cancanta su yi siyasa kuma su shugabanci. Me yasa duk shugabannin farko ai duk malaman makaranta ne.
To akramakallahu, a wannan lokaci ana ta cece-kuce kan wato shigar malamai harkokin siyasa, musamman yadda aka hango tsohon ministan sadarwa Farfesa Ali Ibrahim Pantami da tunanin cewar zai iya tsayawa takarar gwamna. Shin ina makomar shigar malamai harkokin siyasa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To na farko dai kalmar siyasa ai kalmar Larabci ce. To kaga kenan ashe tunda ya zamana daga Larabci aka ɗauko ta, kuma harshen addinin Musulunci Larabci ne. To kaga kenan ba za a faɗi kalma ba aiki ba. Duk wata kalma da kaga an faɗa, to aikinta ne ya ja aka ba ta suna, musamman Balarabe. Na biyu, hadisi sahihi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annabawa su ne suke shugabantar jama'a, bayan su sai kuma malamai. Da haka asalin shugabanci na al'umma yana hannun malamai. Shi yasa za ka ga Annabi Ayuba malami annabi ne, amma Annabi Dawuda shugaba ne, Annabi Suleiman shugaba ne. Kaga wannan duk sun riƙe daula, Annabi Yusuf. Amma ragowar annabawa, Annabi Idris, Annabi Nuhu, Annabi wannan masu shiryar da mutane ne. Amma asali malamai su ya kamata su zama shugabanni. Shi yasa Shehu Ɗan Fodiyo da ya tajdidi, ai duk malamai ya naɗa suka zama sarakuna a ƙasar musulmi da Najeriya. Sannan kuma na farko kenan. Na biyu, ba wani dalili da ya hana malami ya zama ɗan siyasa a kowace ƙasa, in dai ba doka aka yi ba akan haka. Sannan kuma a halin da muke ciki, ai su malamai su suka sai wa kansu, domin malamai 'yan kamasho ne da dillanci suke yi. To da haka wannan ko gazawa ce malami ya zama ɗan kamasho ko ya zama dillali. Da haka idan har aka wayi gari ya zamana malamai suka gano cewar aikin kamasho suke da dillanci, domin ɗan kamasho shine zai jawo maka fasinjoji su shiga motarka ka biya shi, dillali kuma ka bashi tallan kaya ya siyar ma. Aikin da malamai suke kenan, kamasho da dillanci, wanda bai dace da su ba. Kamata ya yi su zama su ne shugabanni. Da haka idan aka ce malamai su shiga siyasa, ai daman kayan su ne, su aka sani da shi kuma su ya kamata su yi. Kuma duk duniya malamai ne suke shugabanci kafin 'yan duniya su zo su ƙwace daga hannunsu. Har a zo ana cewa ai ta malam ba ta wuce amo. Amma malami ya zo ya yi siyasa, sai dai kawai abin da za mu ce shine malamin da ba shi da ƙarfin zuciyar da zai iya shugabanci, to shi ya koma wa'azi. Amma malamai su suka fi dacewa da cancanta su yi siyasa kuma su shugabanci. Me yasa duk shugabannin farko ai duk malaman makaranta ne? Tafawa Ɓalewa malamin makaranta ne, Ahmadu Bello malamin makaranta ne, Malam Aminu Kano malamin makaranta ne. Da haka su kansu asali daman malaman makaranta su ne masu siyasa. Da haka ashe kenan ba wani abu ne sabo, ruwa ne ya koma kwari. Amma daman malamai su zama 'yan kamasho, su zama dillalai, ai gazawarsu ce, ai kuskurensu ne, laifinsu ne da suka zama 'yan kamasho da dillanci. Amma idan aka wayi gari malamai suka fahimci cewar sun fi ƙarfin su yi dillanci, sun fi ƙarfin su yi kamasho, shikenan. Amma idan ya zamana cewa suka sai wa kansu kamasho, domin malamai da malamai na addini da ƙungiyoyin addini da ƙungiyoyin sa kai duk 'yan kamasho ne da dillanci suke, ba su da aikin yi da ya wuce kamasho da dillanci. To tunda aka wayi gari ya zamana mutane suka fahimci cewar malamai su daina kamasho, su daina dillanci, kaga an samu ci gaba.
Wasu mutanen suna ganin yadda aka samu gurɓacewar siyasa a yanzu, shigar malamai ba zai sa su iya jurewa tare da tafiya akan tafarki da kuma kare kansu a matsayinsu na malamai ba.
Shi yasa na ce da kai ba kowane malami ne zai je ya yi takara ba. Sai wanda yake ƙawiyul amin, mai ƙarfin zuciya da juriya da zai iya yin abin da mulki yake so. Amma wanda yake ba shi da wannan ƙarfin zuciyar, to shi wa'azi da karantarwa ne nasa. Yasa ai ni ban ce duk malami ya je ya takarar gwamna ba. Wani malamin ma ko kansila bai kamata ya yi, bare ma ya yi House of Assembly, bare ya yi Reps ko ya Senate, bare ya gwamna ko shugaban ƙasa. Abin da zai fi dacewa da shi ya karantar, ya wa'azi, ya hau mumbari. To ga dama irin wannan ba ka zo ka tashi cikin siyasa ba. Amma wanda ke da ƙarfin zuciya, yake da fahimta da fahimtar rayuwa da gogewa, shikenan. Amma malamin da yake kawai so yake yi shugabanci, shi ma ya ɗana a ɗana da shi, a masa jiniya, ya samu kuɗi, ya fantama, ya more, duniya ta san da zamansa, to haka wannan bai dace ma da maganar da muke ba. Muna magana kan wanda yake na farko ya yarda ibada zai je ya yi tukunna, ibada zai je ya yi a shugabancin. Na biyu, ya yarda dan al'umma zai yi. Na uku, ya yarda dan ƙasarsa zai yi. Na huɗu, ya yarda cewa zai kare mutuncin malanta da ƙimarta, ba zai yi abin da za a zo a ce ga irinta nan ba. Ba zai zama ɗan duniya ba, ɗan sharholiya, ya zama kamar Annabi Yusuf, ya zama kamar Annabi Dawuda, ya zama kamar Annabi Suleiman, ya zama kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zama kamar Abubakar, Umar, Usman, Ali, Umar bin Abdulaziz, Mu'awiya. To wannan duk wanda yake da ahaliya shi yafi malami yana da ahaliya, shi yafi kowa dacewa. Dan ko malamin ba annabi ba ne, kai ba kai darajar malanta ba. Shugaban ƙasa da gwamna da duk ba su kai martaban malami ba. Da haka ba mu ce kowane malami ya je ya yi siyasa ba. Wasu malaman da yake nasu su zama 'yan kamashin. Su suka sun fi dacewa da 'yan kamasho ɗin da dillancin. To irin waɗannan daman ka bar su su je su ci gaba da dillanci da kamasho. Wasu kuma ka ce a'a, su bai dace da kamasho ba, su dama masu wa'azi ne, masu karantarwa ne, masu ilmantarwa ne, masu tarbiyya ne. Ka fahimci bambancin?
Na'am.
Yawwa.
Mu dawo siyasar jihar Kano. A baya an jiyo ka kana yabon wato gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf. A gamsuwa da salon mulkinsa zai iya sawa ka janye daga buƙatar neman takarar gwamna?
Babu wani gwamna da zai abin da ya dace da zai hana ni in yi takara, babu shi. Domin 'yan siyasa ne. Babu wani abu da wani gwamna zai yi da zai sa ni in janye takara saboda shi. Don me? Saboda ni manufata da tsari na da tunanina ya wuce nasa. Da haka ba zai janye saboda wani ba.